Masu sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran ya ce alamu sun nuna cewa matakan soji ba za su iya warware abin da ya kira rikicin siyasa da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka ba. Mutum huɗu ne suka mutu sakamakon wani harin makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a yankin tsakiyar Ukraine. A yau ne ƙasar Armenia ke karɓar bakuncin manyan shugabannin ta ƙungiyar tarayyar Turai a yayin da take neman ƙulla ƙawance da ƙungiyar. A Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta bijiro da wasu matakai na farfaɗo da darajar koyarwa a matsayin sana'a da nufin inganta ɓangaren ilimi a jihar. To ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu?
Ɗaliban da suka gama sakandare muke ɗauka, muke ba su training na koyo yadda za su koyar da ɗalibai a makarantun firamare da kuma wannan system da ake na basic zuwa junior secondary school har ma secondary school.
Tuna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan bari soma da karanto labaran duniya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce abubuwan da suka faru a mashigar Hormuz na nuni da cewa babu matakan soji da za su iya warware abin da ya kira rikicin siyasa tsakanin ƙasarsa da Amurka, yayin da ake fargabar sake barkewar yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi yunkurin cewa, wato ya ce yunkurin Amurka na taimakawa jiragen ruwan kasuwanci na wucewa mashigar Hormuz ya mata lakabi da suna Project Freedom, amma Minista Araghchi ya ce a zahiri ba haka lamarin yake ba. Iran da Amurka dai sun yi musayar wuta a mashigar a jiya Litinin, inda daga baya Trump ya gargaɗin cewa Amurka za ta shafe Iran daga doron ƙasa idan har ta kai hari kan jiragen ruwan ƙasar ta. A yau ne ƙasar Armenia ke karɓar bakuncin manyan shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai a yayin da take neman ƙulla ƙawance da ƙungiyar. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da kuma na majalisar tarayya Antonio Costa za su gana da Firayim Minista Armenia Nikol Pashinyan. Ya daɗe dai na neman sauya yanayin alaƙar ƙasarsa da Rasha. Ana sa ran ƙungiyar ta EU za ta samar da wata tawaga ta ƙwararru don taimakawa ƙasar wajen magance kutsen intanet da take fuskanta da kuma yaɗa labaran ƙarya gabanin zaɓen da ake wato za a yi a watan Yuni. Adadin mashaya da ake rufewa a Birtaniya sun ƙaru, inda ake rufe aƙalla guda biyu a kowace rana tsakanin watan Yuni da Maris, wato Janairu da kuma Maris. Hakan dai na nufin ƙaruwar kashi 26 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata. Scotland ma na fuskantar wannan matsalar, inda ake rufe guda 41. Ƙungiyoyi da ke sanya ido kan masana'antar sun ɗora alhakin wato kan haraji. Ana dai ɗaukar mashaya a matsayin wani ɓangare na musamman al'adun Birtaniya, kuma su ne ke jagorantar ƙara danƙon zumunci tsakanin yawancin al'ummomi. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wani harin makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai ya kashe mutum huɗu tare da raunata fiye da 30 a yankin Poltava da ke tsakiyar ƙasar Ukraine. Gwamnan yankin Vitali Dakinvich ya ce harin ya katse bututun raba iskar gas da wato ga mutane 3,500. Gwamnan yankin Leningrad na ƙasar China, wato na ƙasar Rasha, Alexander Drozdenko ya ce wani harin da jiragen yaƙin Ukraine suka kai ya tayar da gobara a wata masana'anta a garin Kirishi. Moscow dai ta ce dakarun tsaronta na sama sun lalata jirage marasa matuƙa kusan 300 a cikin dare. Rashar kuma ta yi barazanar za ta kai gagarumin hari kan birnin Kiev idan har aka yi wani yunkuri na kai mata hari yayin bukukuwan ta tunawa da ranar samun nasara a yaƙin duniya na biyu. Kimanin mutane 150 ne suka makale a wani jirgin ruwan masu yawon buɗe ido na ƙasar Holland bayan barkewar cutar hantavirus. Likitoci dai suna aiki don ƙoƙarin kwashe fasinjoji biyu da ke nuna alamun kamuwa da cutar daga cikin jirgin. A halin yanzu jirgin na nan a kusa da gabar tekun Cape Verde da ke yankin yammacin Afirka, wadda ta ƙi ba da izini a shiga ƙasar ta. BBC dai ta tattauna da wani fasinja da ke cikin jirgin wanda ya so a sakaye sunansa.
The Cape Verde authorities clearly want nothing to do with this.
Ya ce hukumomin Cape Verde ba sa son su yi kusa da duk wani abin da ya shafi wannan lamari, abin da muke ji daga ma'aikatan jirgin kenan. A hali yanzu dai fasinjoji uku da ke cikin jirgin ruwan sun mutu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Akalla mutum 21 ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a wata masana'anta da ke lardin Hunan a tsakiyar ƙasar China.
Jami'an ceto sun kwashe kowa da ke yankin, wato da ke nisan kilomita 3 daga wurin, bayan fashewar wadda ya kuma jikkata sama da mutum 60. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fashewar ta faru ne a masana'antar Husheng da ke garin Liuyang da yammacin jiya Litinin, al'amarin da ya sa ma'aikatan ceto suka riƙa ƙoƙarin kwashe mutane daga wani wuri mai nisan kilomita 3 da masana'antar. Hukumomi sun yi amfani da ma'aikata 500 wajen neman masu sauran numfashi tare da yi musu magani. An kuma yi amfani da butun-butumi wajen neman waɗanda suka maƙale a cikin masana'antar. Kafar yaɗa labarai ta gwamnati ta ce 'yan sanda waɗanda ke gudanar da bincike domin gano musabbabin abin da ya janyo tashin gobarar na yi wa shugaban kamfanin da ke sarrafa kayan wasan wuta tambayoyi. Shugaba Xi Jinping ya kira ga ma'aikatan ceto da su ƙara ƙaimi wajen neman waɗanda suka ɓace tare da ceto waɗanda suka jikkata. Ya kuma kira da a gudanar da bincike a kan al'amarin tare da hukunta waɗanda suke da alhaki. Birnin Liuyang ya shahara wajen sarrafa kayan wasan wuta, kuma an bayyana birnin a matsayin wurin da ya fi sarrafa kayan wuta mafi girma a duniya. Sai dai lamura da suka shafi fashewar abubuwa a masana'antun da ke sarrafa kayan wasan wuta da shaguna ba sabon abu ba ne a ƙasar ta China, kuma galibi lamura ne masu muni. Ko a watan Fabrairun da ya gabata ma, mutum 12 ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a wani kantin sayar da kayan wasan wuta da ke lardin Hubei.
To a gaida Raliya Zubairu. To da muka nufi Najeriya, yayin da tagomashin aikin koyarwa musamman a makarantun firamare da sakandare ke ci gaba da raguwa a zukatan matasa da dama, tun bayan soke makarantun horon malamai na Teachers Colleges a shekarun baya a ƙasar, kwalejin ilimi da ke Gumel da gwamnatin jihar Jigawa suna bin matakan farfaɗo da darajar koyarwa da kuma inganta ta yayin ƙarfafawa matasa ɗauki koyarwa a matsayin sana'a. A wata ziyara da Bala Isyaku Farin Dutse, rajistara na kwalejin ilimi ta Gumel, ya kai ofishinmu na Abuja, ya yi ƙarin bayani kan wannan batu a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ko ni da nake ma magana na yi Teachers College ɗin nan, kuma wanda wannan shi yake ba da dama makarantunmu na firamare da na sakandare muka zo koyarwa ake samun koyarwa cikin sauƙi, babu wahala. To kasancewar yanzu babu Teachers College, makarantun da aka dogara da su na wanda za su ba wa malamai koyarwa domin su zo su koyar a firamare su ne dai kwalejin ilimi, wato Colleges of Education. Kamar yadda ka sani, a Jigawa muna da guda biyu. Ita wannan tsohuwar makaranta College of Education Gumel, wanda ta fara tun a Kano Advanced Teachers College, ta yi shekara 4, yanzu haka tana da shekara 46 a garin Gumel. Kuma muna da wadda aka sake buɗewa, College of Legal Studies Ringim. So wannan makarantu mu a jihar Jigawa su ne za mu ce muka dogara da su, da ɗaliban da suka gama sakandare muke ɗauka muke ba su training na koyo yadda za su koyar da ɗalibai a makarantun firamare da kuma wannan system da ake na basic zuwa junior secondary school har ma secondary school.
To ya abin ke gudana kasancewar babu waɗannan makarantu na horar da malamai na da da aka sani?
A haƙiƙanin gaskiya kowa zai gaya maka rashin waɗannan Teachers College da aka kashe su da babu su ya kawo tasgaro a harkar koyarwa a makarantun firamare da su nomadic da ake da su, waɗanda na Fulani ne wanda ake shiga a koyar da su. To mu a jihar Jigawa a har yanzu akwai gogaggun malamai waɗanda suke koyarwa through NCE ɗin wanda ake NCE certificate wanda zai ba su dama su tafi su koyar a firamare wato da kuma ita basic education.
To kana faɗa haka ne yayin da aikin koyarwa yake ta samun koma baya musamman wajen waɗanda ke sha'awar yinsa.
Ana samun koma baya kan kamar a da za ka ji an ce koyarwa ko mutum da yake neman aure za ka ji an ce ai malamin makaranta ne. Amma mu yanzu a Jigawa gaskiya ina tabbatar maka abin ba haka yake ba. Domin namu ɓangaren kwalejin education ta Gumel, malaman duk da za su fita daga wajenmu sun iya aikin. Mu ne ƙarfin ba da ma'aikatan na koyarwa a jihar Jigawa. To kuma jihar Jigawa yanzu ta mai da malamai wasu abin alfahari, abin koyo. Kowa ma so yake ce yanzu shi malamin makaranta ne. Sabida me? Za ka ga gwamna yanzu ya inganta albashin malamai. To za ka ga a Jigawa yanzu su kansu a firamare education sakatarorinsu kwanan nan motoci ya ba su gaba ɗaya domin su zaga su ga ana aikin ko ba a yi. To su ma malaman yanzu an fitar da wasu kyaututtuka da ake ba su Wanda suke na hazaƙa duk ƙarshen shekara. Bayan wannan, duk cikin hutu da ake samu, ita basic education na a ba malaman training su san aikin ko su na secondary higher education ɗin duk, to gwamna ne kuma shi yake tallafawa da kuɗin da ake ba da training ɗin nan. So kaga cewar harkar koyarwa za ta samu kwarjini ta koma a yadda take. Kuma daɗin daɗawa ma kwanan nan abin alfahari za mu ce aka sahale za a ɗauki malamai 1,100. Kuma ina gaya maka wannan malaman da za a ɗauka mu muke da kaso 70 yawanci daga College of Education ɗin suke fitowa.
Yakubu Farin Dutse kenan, rajistara na kwalejin ilimi ta Gumel da ke jihar Jigawa a Najeriya. To har ila yau a Najeriya dai, a fagen siyasa ana ci gaba da mai da martani kan ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar NDC daga jam'iyyar ADC a baya-bayan nan. Ana dai kallon wannan sauya shekara da suka yi a matsayin babban shiri na tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Masu sharhi dai na ganin wannan ƙawance a matsayin wani babban lamari da zai iya sauya alƙiblar siyasar Najeriya saboda yawan magoya bayan da shugabannin biyu ke da su a sassan ƙasar. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Sauya shekar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekara ta 2023 Mr. Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga ADC zuwa jam'iyyar ADC a baya-bayan nan da ana ci gaba da mai da martani cewa wani babban shiri ne na haɗa ƙarfin jam'iyyu masu tasowa ne domin tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027 ne. Wannan haɗakar da ake cewa ta dole ce na neman tattara magoya bayan Kwankwasiyya daga Arewa da na Peter Obi daga Kudu, ko da yake jam'iyyar ADC daga inda manyan 'yan siyasar biyu suka bari. A nata martani ta bakin Dr. Ladan Salihu ya yi ikirarin cewa ficewar tasu ba za ta girgiza jam'iyyar su ta ADC ba.
Ba wani abin da ficewar Rabiu Musa Kwankwaso zai kawo wa jam'iyyar mu ta ADC koma baya a wannan tafiya, saboda idan ka duba a zaɓen da aka yi ma wacce ta shige bayan jihar Kano, ba inda Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'u 100,000 a duk faɗin ƙasar nan. Inda ya samu ƙuri'a 98,000 shine a jihar Kaduna. Saboda haka maganganu da ake yi hayagaga ce kawai ta siyasa da 'yan gutsiri tsoma da waɗanda suke jin wai ficewansu zai kawo wa jam'iyyar ADC wato matsala a zaɓe ko kaɗan.
Dr. Ladan ya ƙara cewa duk mai son tsayawa takara zai shiga a fafata da shi ne, kuma idan rabonsa ya rantse ya ɗauka.
Duk wanda ya shigo jam'iyyar nan yana da dama ya tsaya a matakin na shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko na local government ko sanata. Ba za ka ce ka shigo jam'iyya a share maka fage ka kawo wasu ƙa'idoji ka saka ka ce wai lallai sai kai an baka wani matsayi ko matsayi na shugaban ƙasa ba. Za a kasa ne a faifai abin da jam'iyyar ADC ta faɗa wa kowane ɗan takara a yi ta walle-walle. To mai yiwa waɗannan biyu sun ga ba za su iya kaiwa ga nasara ba saboda wasu dalilai da su kaɗai suka sani. Amma ba su ma gwada zurfin ruwa ba, sun ɗauke kwale-kwalensu sun yi gaba. To muna musu fatan alheri.
Ana dai cewa zamiya ta ƙarewa manyan 'yan siyasar biyu ne a jam'iyyar ADC, watakila shine dalilin suna sauya sheƙa zuwa NDC. Alhaji Ibrahim Hussaini Abdulkarim, wani na hannun damar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 Peter Obi, ya bayyana dalilin su na ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa NDC.
Lallai ba zamewa ba ce ko janyewa ko wani abu. Mun koma NDC ne ta dalilin cewa muna ganin cewa abin da ake buƙata na a samu one party system da APC take ƙoƙarin ta yi, idan muka tsaya a wuri ɗaya kuma ba mu yi hankali ba, to ƙarshe ba za su kama mu a nan wurin kuma mu daɗe mu zama ba mu da wanda za mu fitar ɗan takara. So shine muka ga cewa cikin kwana 3 nan da ya rage akwai rajista, ya kamata mu samar ma kanmu inda za mu je mu zauna. Muna iya coalition a cikin party party kala kala nan da wata 4, nan da wata 5 za mu iya sake zauna tare da mu da waɗanda muka zauna, kowa za a ga ƙarfin shi, mu zauna mu tattauna mu gani menene ya kamata mu yi.
Yayin da babban zaɓe na shekara ta 2027 ke ƙaratowa, nasarar wannan tafiya ta dogara ne kacokan kan yadda shugabancin jam'iyyar zai iya daidaita buƙatun manyan mambobinta tare da sauya wannan karɓuwa wanda za ta iya jure matsin lambar zaɓen 'yan takara, kuma a ɗaya ɓangaren watakila daga kwarjinin jam'iyya mai mulki ta APC. Umar